Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya sake dawo da mu ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, unguwar Bayi. Mun haɗu a yau irin haɗuwar da muka saba yi na tunatar da junanmu al'amuran da suke da alaƙa da addininmu, domin ƙulla alaƙarmu mai ƙarfi da mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗuwarmu ta yau tana ƙarƙashin munasaba ta taya ɗaya daga cikin 'yan uwa ahalus sunna mai ƙoƙari wanda Allah ya bashi mukami na sarautar yarin Haɗeja, Muhammad El Yaqub, wanda ya gayyato ɗaya daga cikin manyan malamanmu masu da'awa, masu karantarwa, masu khutuba da sauran ɗawainiya wa addinin musulunci da ke garin Kano a unguwar Ɗorayi, a Sheikh Abdallah Adam. Karatukansa da lakcocinsa sun karaɗe social media, ko da ma baka san shi gaba da gaba ba. Kuma malam limami ne mai karantarwa da kuma ƙoƙarin yi wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam hidima. Mun gayyato shi don ya taya mu murna da addu'a, don ya sa albarka a wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi mai girma yarin Haɗeja da shi. Muna fata wannan haɗuwa Allah ya mata albarka, abinda za a faɗa Allah ya datar da malam ya zamanto dadai ne. Mu masu sauraro Allah ya datar da mu mu ji kuma mu yi aiki da abin da muka ji. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da tsawaita magana ba, kafin shi mai girma Galadi mai fito da kuma shi ma kansa mai girma yari zai zo nan, za mu gabatar da a Sheikh Abdallah Adam daga garin Kano ya fara ba mu abin da ya zo da shi, ya fara zazzage mana abin da ya zo da shi daga cikin jakarsa. Sai da haka a Sheikh falyatafaddal mashkura, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan yammaci na yau Asabar ko wanda muka haɗa wannan masallaci na unguwar Bayi mai albarka don tattaunawa akan abin da ya shafi addininmu. Ina wa wannan masarauta ta Haɗeja gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya dawwamar da ita, ya ƙara mata lafiya. Sarkin Are Haɗeja, Allah ya ƙara masa adalci, Allah kuma ya ƙara masa lafiya da wanzuwar mulki, Allah ya kyautata bayansa. Wayanda aka yi wannan naɗi na sarauta, Ubangiji Allah ya sa su zama jagorori adalai a cikin al'umma.
Mu da muke wannan masallaci mai albarka, Allah ya ba mu gidan aljanna, ya ba mu kuma arziki mai yawa a duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk dan adam yana fatan wannan abun uku: ya rayu rayuwa mai kyau a duniya, in ya je lahira kuma ya rayuwa mai kyau, sannan a kare shi daga fadawa wuta. Nasiha ta da zamu yi a wannan yammaci shine akan dagewa wajen neman ilimi. Kar mu kalli shekarun da muka yi, kar kuma mu kalli ƙuruciyarmu. Shekaru kar su hana mu mu ce lokaci ya ƙure mana. Ƙuruciya kar ta ruɗe mu mu ce muna da lokaci a nan gaba. Da al'ummar da take so ta ci gaba kuma ta yi rayuwa, to ba da komai take kafuwa ba sama da ilimi. Shi sa ita al'ummar ma kacokan wasu malaman sun kira ta da cewa ummatu iqra, al'umma ce ta karatu, saboda wahayin farko da aka saukowa al'ummar yana da alaka da karatu. Dan abin da aka cewa annabi shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Da aka suka ce al'umma ce ta karatu ba ta kasala ba. Imam Ahmad yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay liman sahhat niyyatuhu. Yace ilimi babu wani abu da ya kai shi a duk matsayin da Allah zai ba dan adam, babu matsayin da ya kai na ilimi. Yace amma ga wanda ya inganta niyyarsa. Qalu kaifa tasihu niyyatu ya Aba Abdullah? Sai ɗaliban Imam Ahmad suka ce to yaya niyyar neman ilimi take inganta? Sai Imam Ahmad ya ce yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghairihi. Shine dukkanin mutum ya niyyaci cewa zai yaye wa kansa jahilcin da yake ciki ta hanyar ya je ya koyi karatu ya zama ba jahili ba, sannan in ya koya kuma ya koyar da wani shi ma ya zama ba jahili ba. Shi sa da yawa daga cikin magabata niyyarsu wajen neman ilimi ma alkafira ce kawai, sun shiga ne sai daga baya niyyar ta inganta. Shi sa ɗaya daga cikin magabata ke cewa talabna al-ilma li ghairillah fa aba Allahu illa an yakuna lahu. Ce mun nemi ilimi ma tun farko ba wai dan muna neman yardar Allah ba, mun ji ana yi malam wani kabbara, mu ma sai muka yi sha'awar a yi mana kabbara. Mun ji cewa ana taruwa a gaban malam wane, mu ma sai muka ga ai kwara mu ma a zo a dinga taruwa a gaban mu. Asali wannan ita ce niyyarsu. Suka ce amma Allah bai yarda ba sai da ya juya wannan niyyar ta zama dan shi kuma muke yi. Shine ma'anar talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba Allah illa an yakuna lahu. An cewa Imam Ahmad bin Hanbal inna qauman yaktubuna al-haditha wa la yara atharahu alaihim. Ga wasu mutane suna rubuta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ganin alamun hadisan a cikin aikinsu da maganganunsu da rayuwarsu. Walaysa lahum waqar, kai ba masu da nutsuwar da za a ce musu malamai. Faqala, sai Imam Ahmad ya ce ya aluna fil hadisi ila khairin. Yace wata rana saboda wannan neman hadisin da suke za su koma zuwa aikata alkhairi, za su ba ku mamaki. A dai ci gaba da neman ilimin kenan. Akwai Habibu bin Thabit yake cewa talabna hadha ilm wa ma lana fihi niyyatun. Yace mun nemi wannan ilimin da muke nema amma ba mu da kyakkyawan niyya a cikin sa. Summa ja'atin niyyatu, ya ce daga baya sai kuma niyya kyakkyawa ta zo mana. Wal amalu ba'du, har aiki ma da ilimin ya zo mana bayan nan. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri yake cewa ma alajtu shay'an, ma alajtu shay'an, ya ce ban yi wahala da wani abu ba ashadda minni min niyyati, ashaddu min niyyati, wanda ya bani wahala sama da niyyata. Yace na sha wahala wajen na gana daidaita niyyata ta zama mai kyau. Sufyan fa as-Sauri ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci. Wa qala Imamu Ahmad li Abi Dawud, wata rana Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce wa Abu Dawud, wanda kuka san yana da sunan Abi Dawud, ya ce shartun niyyati shadidun, sharaɗin da niyyar mutum za ta cika yana da girma. Mutum ya cika sharaɗan niyya, ikhlasi da abin da yake kewaye da niyya, ya ce wannan yana da girma. Yace hubbiba ilayya, an sa mun san na yi ikhlasi da abu mai kyau, fa jama'atuhu, wannan ne bani damar da sai da na tattara dukkanin shurut, hanyoyin da niyya za ta inganta, naga sun haɗu a tare da ni. Yace sai Allah ya mun gamdakatar. Akwai Imam Ibnu Jama'a Allah ya masa rahama, yake cewa fi mas'alati husnin niyya fi talab al-ilm, yana yin magana ne a dangance da yadda ɗalibi zai inganta niyyarsa wajen neman ilimi. Yake cewa duk wanda yake so ya inganta niyyarsa sai ya tattara al'amura kamar haka. Na farko, an yaqsida al-insanu bi talab al-ilmi wajh Allah. Kowane ɗayan mu ya nufaci neman ilimi neman yardar Allah yake a cikinsa. Kowannen mai gamsu cewa Allah yake so ya yarda da shi, shi yasa yake neman ilimi. Abu na biyu, an ya qasida bihi an ya amala bi hadha al-ilm, ya kulla kudirin cewa zai yi aiki da wannan ilimin. Wa inna ilma alladhi yahmiluhu rubbama yakunu hujjatan alayhi la hujjatan lahu. Domin ilimin da kake nema zai iya zama hujja a kayinka ba a gare ka ba, ya zame maka masifa tarko. Allah ya kare mu ya tsare mu. Domin Allah ya zargi mutanen da ba sa aiki da ilimi, yace ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birr, kwa dinga umartar mutane da su yi nagarta, su yi ayyuka na ƙwarai, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku manta kawukanku, ku ki aikata wannan abin da kuke umartar mutane. Allah ya ce afala taqilun, ba za ku hankalta ba. Shi sa aka misalta mutumin da ba ma ya aiki da iliminsa da shi da jakin da ya ɗebo littattafai duk ɗaya ne. Innal ladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha, sai aka ce me? Kamasalil himar yahmil asfara. Rashin aiki da ilimi ba karamar barma bace a rayuwar ɗan adam. Dole ne ɗalibai su kyautata niyya wajen neman wannan ilimin nasu. Abu na gaba yake cewa na uku kenan, an ya da bihi ihya ash-shari'ati. Duk ɗalibi ya dinga nufin cewa abin da yasa yake neman ilimi zai yada shari'ar da take ta daidai, alkitabu was sunna. Menene daidai, menene ake so a rayuwa kai, ya yada wannan aqidar, ya yada cewa ba wani littafi mai girma duk duniya sama da Qur'ani, ba wata magana mai girma sama da mai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Qur'ani da hadisan manzon Allah duka wahayi ne. Da Allah ya ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, sai ya ce me? In huwa illa wahyun yuha. Da haka wajibi ne mu kiyaye wannan mutuncin na wahayi, mu yada shi tsakankanin mutane, mu haska wa mutane alkhairin da yake cikin ilimi. Abu na huɗu, tanwiru qalbihi. Mutum ya nufaci cewa wannan ilimin da yake yi yana neman sa ne don ya haskaka zuciyarsa, ya kuma kare kansa daga fadawa halal da halal, ya nemi halal ya kuma kauce wa haramun, ya zama wannan shine makasudinsa. Abu na biyar, alqurbu min Allah ta'ala yawmal qiyama. Duk mai neman ilimi ya zamanto ba abin da yake so da iliminsa sai ya samu kusanci da wa? Da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abin da Allah yake wa masu ilimi na tagomashi, shi ma Allah yi masa. Allah kai mana gaba ɗaya, ka kuma yarda da mu. Ɗaya daga cikin malamai da ake cewa Ibn Wardi yake cewa utlubul ilma wala taksal, ka nemi ilimi kar ka gaji, kar kai kasala. Fama ab'ada alkhaira ala ahli alkasali, ya ce babu waɗanda suka yi nisa da samun alkhairi sama da mutanen da suke da kasala. Duk mai kiwa a cikin al'umma sai dai a ɗau kuɗi a bashi. Duk mai kiwa a cikin al'umma baya zama alkhairi a cikin al'umma, saboda kiwa ba ɗabi'a bace ta mutanen ƙwarai. Allah ka raba mu da kiwa. Akwai Abu Musa ibn Hafiz, lokacin da ya zo zai mutu, wasiyar da ya bayar ta ba wa duniya mamaki a wannan lokacin. Yana kan gado zai mutu, abin da ya ba wa ɗalibansa wasiya shine la tudayyi'u hadha al-ilma allazi qad ta'ibna alaihi. Yace kar ku tozarta wannan ilimin wanda mun sha wahala kafin samun sa, mai muku rubutu da littattafai a cikin sa. Kar yau ku kawai ku zo daga baya ku shigarwa da mutane hayaniya, ku tozarta shi, ku zo kuna ɗabi'un da ba na malamai da masu ilimi ba. Qala Khalil ibn Ahmad, ɗaya daga cikin manyan malamai, ya ce ma samitu shay'an illa katabtuhu. Yace babu wani abu na ilimi da na taɓa ji face sai da na rubuta shi. Wa ma katabtahu illa hafiztuhu. Yace kuma ban taɓa rubuta wani abu na ilimi ba sai na zauna na haddace. Wala hafiztuhu illa nafa'tu bihi. Yace kuma ban taɓa haddace wani abu ba sai na amfana da wannan abun na aikata shi. Shi za ka ce Imam Ahmad bin Hanbal Idan yana tafiya mutum 2000 ko sama da 2000 suna bin sa a baya, domin ba zai yi kaki ba sai a yanda manzon Allah ya kaki. Duk abin da za a yi akan ilimi, tafiyar ma ana yin ta ne irin yanda annabi yake tafiya. Saboda me? Tatabbu'ul asar. Rahimallahu Imamu Ahmad. Sun ce ba a san wani mutum da ya bi sunnan manzon Allah a magabatan nan kwabo da kwabo yanda ya kamata irin Imamu Ahmad ba, domin ya tara kuɗi irin adadin kuɗin da annabi ya bawa mai ƙaho. Sai da Imamu Ahmad ya tara wannan kuɗin ya bawa mai ƙaho, dinarai ne masu yawa, dirhamai da yawa ya bawa mai ƙaho, ya masa ƙaho a daidai inda aka yi manzon Allah ƙaho. Kaga wannan shine tsagwaron bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bin sunnan manzon Allah ne cikin komai. Duk abin da ya tabbatar maka cewa annabi yayi, ka haƙura ka aikata, a nan tsira yake, a nan soyayyar manzon Allah take. Duk mai son manzon Allah ya bi shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ya ce wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wanda duk yayi manzon Allah biyayya, yayi wa Allah da'a, yayi wa Allah biyayya. Duk Qur'ani ba a samu irin wannan salon da wannan siyakin ba sai a haƙƙin manzon Allah. Wa man yuti'ir rasul fa ana aka fara gabatarwa, faqad ata Allah. Allah ya sallama ya ce in dai ka bi manzon Allah ka mun biyayya, saboda Allah ya san ba za ka bi annabi ba sai dai ka bi layi mai kyau. In dai annabi ka bi to babu tabewa. Laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. In dai ka bi annabi, manzon Allah shine ƙarshen mudubi. Babu wani abun kwaikwayo da ya kai manzon Allah duk duniya. Ƙarshen ɗan binni kuma shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya rantse da garin su ya ce la uqsimu bi hadha balad wa anta hillum bi hadha balad wa walidin wa ma walad. Sannan yaya ma ba za ka bi manzon Allah ba bayan malamin sa na farko shine Allah Tabaraka wa ta'ala? Haka wasu malaman tafsirin suka faɗa, suka ce ar-rahman allama al ar-rahman khalaqa al-insan, ko a'a ar-rahman allama al-insan, allama al-qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ar-rahman shine wa? Allah. Allama al-qur'an, ya sanar da qur'ani. Khalaqa al-insan suka ce shine annabi Muhammad. Allamahu al-bayan, ya sanar da shi hadisai. Amma wani dakiki yana na har yanzu yana cewa wai hadisan annabi ba gaskiya ba ne ba, wai sai dai abu qur'ani zalla. Yaya za a rayu da qur'ani kawai? Annabi tun da ya zo duniya kawai shiru yayi? Ai ba zai yi ba, sai yayi bayanin abin da yake cikin qur'ani din. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Babu mutumin kirki a duk duniya da Allah ya taba yi kamar manzon Allah. Shi yasa Allah ya buga mai wani kambu, wani wisam wanda ba a taba buga wani annabi ba. Allah ya kalle shi ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Allah ya ce lalle kana kan ɗabi'u manya. Ashe babu wanda zai ba annabi ya tabi. Annabi ɗawisu ne jama'a, ya fi kowa ado da kwalliya. Manzo Allah ne fa ake cire gashinsa a jika a ruwa mai ciwon ciki ya sha ya warke. Wa muke da shi kamar manzo Allah? Duk duniya Allah bai yi wani mutum mai daraja annabi ba, mai kimarsa. Allah bai yi wani mutum da yake so kamar yadda yake son manzo Allah ba. In tuti'uhu, mai Allah ya ce tahtadu. In dai kuka yi manzon Allah biyayya kun shirya, in dai kun ba annabi kun shirya. Shi yasa kai tsaye cewa man yuti'ir rasula faqadi ata Allah. Ba ba taɓa ganin mutum irin manzon Allah ba, wanda Allah ya ɗauke shi ya kai shi gurinsa suka gana. Wasu malamai ba suka yi saɓani a nan, suka ce sai da tsakaninsa da Allah hijabi ɗaya ne. Suka ce sai da ya ga Allah ido da ido. Wasu suka ce a'a, bai ga Allah ido da ido ba. Wasu Imam Hassan al-Basri idan ya zo tafsirin wannan Qur'ani, ya zo bayanin abin da ya shafi ganin Allah da annabi yayi, sai Imam al-Hasan al-Basri ya ce wallazi nafsu Hasan al-Basri biyadi anna Muhammadan ra'a rabbahu bi aini ra'sihi. Sai ya rantse ma, zai ce na rantse da wanda raina ni Hassan al-Basri yake hannunsa. Hassan ya zai ce annabi Muhammad ya ga Allah da idansa na goshi. Wannan shine ra'ayin Hassan al-Basri. Amma wasu malaman sun saba wannan ra'ayin har a cikin sahabbai, cewa bai ga Allah ido da ido ba. Amma almuhim, wane ne ya je wajen Allah irin yadda annabi ya je gurinsa? Babu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shine wani malami ya ce Rufi'a ila as-sama'i as-sabi'a wa wasala ila sidratil muntaha summa ada ya'kulu ma'al fuqara'i wal masakin. Ce manzon Allah ne sai da ya je saman bakwai, ya wuce zuwa Sidratul muntaha inda mala'ika Jibril daga nan shi ma ya tike. Amma tawadu'un annabi da ya dawo duniya, sai ga annabi yana cin abinci tare da talakawansa kwano ɗaya. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya ce awwalul ilm an-niyya. Yace farkon ilimi ga wanda yake so ya nemi ilimi, niyyarsa zai fara ingantawa. Summa istima', summa al-istima'u, sai kuma ya saurari ilimi. Summa al-fahmu, summa al-hifzu. Yace sannan kuma ya fahimci abin da ya koyo, sai ya kuma haddace shi. Summa al-amal, sannan kuma ya aiki da abin da ya koya. Thumma an-nashru, sannan kuma ya yada abin da ya koya. Imam Ahmad yake cewa annasu ila al-ilmi ahwaju min at-ta'ami wash-sharabi. Yace mutane sun fi buƙatar ilimi sama da abinci da abin sha a rayuwarsu. Yace li anna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fil yawmi marra aw marratayn. Yace domin dan adam yana buƙatar abinci ne a yini sau ɗaya ko sau biyu. Wannan fa a lokacin sai Imamu Ahmad kenan. Yanzu wani sau huɗu yake ci, ko ba haka ba ne ba? Akwai wanda idza akala alaffa wa in ishtaraba ishtaffa wa la yulaj albas li ya'lam alkaf. Akwai wanda in ka kawo masa daron kunu ma duka zai shanye. Duk da na ga yanzu a social media ma rigima ake akan kunu, wai duk yarinyar da bata iya kunu ba ma yanzu ba za a aure ta ba. Ka ji wata sabuwar tsiya. Allah ya sa mu dace. Almuhim, abin da yake da daraja, idan kana jin tarihin magabata ba sa ba abinci kima su. Mu ne yanzu abinci yake da matuƙar kima. Amma akwai malamin da na karanta bayaninsa, aka tambaye shi, mutum ne ya yi lomar abinci ya manta bai basmala ba, ya ce sai ya yi a ta biyu. Aka ce ai a ta biyun ma bai ba, ya manta. Ya ce sai a yi basmala a ta uku. Aka ce ai a ta ukun ma ya manta. Sai ce subhanallah, wai dama mutum har yana cin abinci ya wuce loma uku a rayuwarsa? To abin zai baka mamaki, annabi ba haka yake ɗiban abinci haka ba, ya ɗiba ya ci, kuma baya ƙari, in ya ƙare shi kenan. Wayancan to annabi yana fa at-tawasul, yayi azumi bai buɗe baki ba, gobe ya ɗora, jibi ya ɗora, gata ya ɗora. Dan ba na son in shiga wani ɓangare daban, amma malaman da suka yi magana akan tazkiyatun nafs, wanda yake so ya samu tsarkin zuciya, imanin sa ya daidaita yadda ya kamata, daga cikin abubuwa manya da suka fara rubuta sai ya kaucewa akwai fudulil kalam da fudulil akal. Duk ranar zance kar ai wannan hirar da ba ta da amfani da kai. Na biyu, duk abin da yake rara a cikin ka karkaci. In dai ka gama kawai ka gama, dan abin da ka ci ya isa, ba za ka ƙara ba. To shi yasa ka ji Imam Ahmad ya faɗi wannan, ya ce mutane mutum ɗaya a yini yana buƙatar abinci ne sau ɗaya ko sau biyu. Wa hajatuhu ila al-ilmi bi adadi anfasihi. Yace amma buƙatar ɗan adam zuwa ga ilimi iya tsawon rayuwarsa ne. Tunda aka haife ka kake buƙatar ilimi. Da ka zo duniya me ya kamata a fara karanta ma? Wani irin riko za a yi ma? Duk musulunci ya koyar. Mahaifiyar da ta haife ka ma akwai yanayin da ake so ta shayar da kai mama, akwai kuma ɓangaren da ya kamata ka bata. Sannan ilimi ya koyar da yanda za ta tallafe ka shi kansa, wanda duk da ilimi za mu san wannan. Akwai kalmomin da idan kana jinjiri daga ranar da aka haife ka zuwa wata 4 ba a son ka ji duk irin waɗannan kalmomin, saboda sun yi tsauri a jinka. Sannan bayan ka fara tasawa akwai abin da ake so a rene ka a kansa, wanda duk da ilimi za a rene ka har ka kai girman nan. Haka ƙarshen rayuwarka ma so ake ilimi ya tasiri a cikin aikinka. Dan ƙarshen ilimi shine mutum ya mutu yana kalmar shahada. Na san kowannen mu kuma yana son haka. Allah ka azurta mu da kalmatu shahada inda al-maut. Abu na gaba, Ibn Muqila ibn Mubarak, ila mata tatlubu al-ilma? An tambayi Abdullahi dan Mubarak zuwa yaushe wai zaka daina neman ilimi?
Har zuwa yaushe ne kake ganin wannan ilimin zaka dakata? Qala, sai ya ce hatta al-mamata insha Allah. Yace ba za mu daina neman ilimi ba har sai mun mutu. To da haka magabata na wancan lokacin suka jure wa mushakka, wahalhalu da rigingimu da tashin hankali da suka haɗu da shi wajen neman ilimi. In za a gaya mana yana da yawa. Ba a neman ilimi da sauƙi, dole ne sai an sha wahala, sai an bugu. Akwai Abu Mas'ud Abdurrahim Alhaji yake cewa sami'tu Ibnu Tahir, ya ce na ji Ibnu Tahir ya ƙul, yana cewa bultu dama fi talabil hadisi marratayn, ya ce sai da na yi fitsarin jini saboda wahala wajen neman ilimi har sau biyu. In yi fitsari ma jini ne yake zuba. Yace marratan bi Bagadada wa ukhra bi Makka. Yace fitsarin jini na farko da ne a hanyar Bagadada ne, na biyu kuma a hanyar zuwa Maka neman ilimi ne. Yace kuntu amshi hafiyan, ya ce na kasance ina tafiya babu takalmi a kafata, ko takalmi ma ba da arzikin mallaka. Yace haka nake tafiya babu takalmi, in ta taka kafata duk nisan gari zuwa gari. Da kafa fa zai shiga Bagada da Iraki, da kafa fa zai baro Iraki daga garin su ya tafi Makka neman ilimi. Wani lokacin ma hadisi ɗaya ba za a nema sai a yi wata 6 a hanya, wata guda a hanya, saboda a je a ji hadisi ɗaya kawai a dawo. Yau ku duba yadda ilimi ya sauƙi, kuma yadda mutane suke gujewa ilimi. Muke gudar ilimi kuma akan har 'ya'yanmu, musamman ilimin addini. Amma ku duba wani magabaci ya ce a ƙafa nake yawo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da yake cikin Sahih Abi Dawud ya kwadaitar da mu ma mu dinga yawo wata rana babu takalmi a kafar mu. Hadisi ne cikin Sahih Abi Dawud, hadisin Buraida bin Husayb. Haka ne ko akram Allah? Hadisin Buraida bin Husayb ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna an nahtafiya ahyanan. Yace manzon Allah yana umartar mu mu dinga cire takalmi muna tafiya ahyanan, lokaci zuwa lokaci. Yana da fa'ida. Wani malami a Misra, babban malami, yake cewa, likita ne kuma malamin addini, ya ce akwai virus na cututtuka wanda ba sa fita daga jikin ɗan adam har sai ya yi tafiya babu takalmi a kafarsa. Yanzu akwai wani babban likita da yake maganin hawan jini, yake maganin ciwon sukari a duniya, yana cikin manyan likitoci yanzu da ake ji da su. Kafin ya fara treatment ɗinka sai ya sa ka kai ta yawo babu takalmi a kafarka. Kaga an zo gurin kenan. Annabi ya faɗi wannan hadisin da shekara 1445, amma gashi yanzu yana tabbatuwa. Da yawa kuma mutanen mu ma ba san wannan sunna din ba. Wata ran ka dan fito haka da asuba, saboda in ka taho da rana wani zai ce wani ya haukace, tun da kila bai san hadisin ba, ba ga ba ne. Sai ka dan taho da asuba da duhu ka dan kekkewaya. Ina ba ta fahimce wajen. In ka ko bayan isha, ko in kana da gidan gona ka tafi can, in ka je gidan gona ka sai ka cire takalman ka kai tafiyar ka. Allah ya sa mu dace. A wani daga cikin malaman hadisi yake cewa, a kafin mu je nan, wannan malami Ibn Mas'ud yake cewa wa ma rakibtu dabbatan qat fi talab al-ilm. Yace ko so ɗaya ban taba hawa abun hawa ba, ban taba mallakar jaki ko raƙimi ko doki ba. Yace duk inda naje na nemi ilimi a ƙasa na ɗauka. Yace wa kuntu ahmilu kutubi ala zahari. Yace duk littattafai na a gadon bayana nake ɗaukan su. Akwai malamin da ya taɓa tsintar kansa a Sahara ya ɓata, fitsarinsa ya ma ya sha. Malamin hadisi ne. Mutuwa ta zo dab da makoshinsa ya rasa yadda zai, kawai ɗan ɗauki fitsarinsa ya fitsarinsa ya juye kayansa kuma ya sha ka ɗora. Kuma akan wannan sana'ar ta neman ta ilimin hadisi. Amma yau wani sai ga yana wulaƙanta karatun ma, yana tozarta karatun, yana tozarta masu karatun ma. Bai san wahalar da aka yi masa na dakon wannan karatun yau ya zo inda yake ba. Akwai wahala, akwai mushakka. Ba wani wanda ya taba tara ilimi bai fama da talauci ko ya sha wahala ba. Sai ka sha wahala ƙwarai da gaske. Da haka babu laifi mu dage mu nemi wannan ilimin, mu kuma doge a kansa. Yake cewa wa ma sa'altu fi halin talabi ahadan. Yace lokacin da nake neman ilimi ba wani dan adam da na taba roƙa kwabansa. Kuntu aishu ala ma ya'ti.
Yace ina rayuwa ne da abin da kawai Allah ya kawo. Qala Abdurrahman bin Abi Hatim rahimahullah, Abdurrahman bin Abi Hatim yake cewa kunna bi Misra, ya ce wata rana muna ƙasar Misra 7 ashhur, watan mu 6 a lokacin. Yace lam na'kul fiha maraqan, ya ce tsawon wata 6 ɗin nan muna neman ilimi, ba mu taɓa samun wani abu da ya kama da romo mun sha ba. In dai abu an ce an sa mai romo, kowane iri ne, ya ce ya fi ƙarfin mu, ba mu taɓa mallaka ba. Yace kullu naharuna, duk yinin mu muqassamun bi majalis shuyukh, ya ce mun raba shi ne wajen malamai daban-daban da za mu je mu ɗauki karatu. Yace wa bil layl an-nusakh, ya ce in dare yayi sai kuma mu dinga an-nusakh, kwafar ilimin da muka je muka ɗauko muna juye shi a littafi na musamman don mu killace shi. Wal muqabalatu, sannan mu dinga muqabala, kai me ka kwafo yayi daidai da nawa, kai ma mu ga abin da ka kwafo yayi daidai da nawa. Qala, ya ce fa ataina yawman ana wa rafiqun li shaykhan, ya ce wata rana mun taho wajen ɗaukan ilimi da ni da wani abokin karatu na, ya ce babba ne ya girma. Fa qalu huwa alil, sai kawai aka ce mana malamin fa da za mu je karatu gurin sa yau bai da lafiya. Sai muka dawo gida. Yace fara'aina fi tariqina samakan a ajabatna, ya ce sai muka ga wani kifi akan hanya ya burge mu. Fashtarainaha, sai muka sai kifin. Falamma sinna ila albayti, ya ce da muka zo gida, hadara waqtul majlis, to daidai wani majalisi kuma da za mu je mu halatta da wani malami yayi, sai muka ajiye kifin kawai muka wuce wajen majalisin, aka ci gaba da ɗaukan karatu. Falam yumkinuna islahuhu, ba mu samu ma damar da za mu iya soya kifin ko mu gyara shi ba. Wa madaina ila almajlisi, muka ƙara wucewa majalisi. Falam nazal hatta ata alayhi salasatu ayyam, ya ce ba mu guje ba har sai da kwana 3 ta zo wa wannan kifin ba mu soya shi ba, ba mu ma waiwayi inda yake ba. Wa kada an ya tagayyara, ya ce daidai wannan lokacin sai muka ji ƙanshin kifin nan ya fara canjawa, ma'ana ya fara rubewa. Fa akalnahu nayyan, sai haka muka ɗauko shi a ɗanye kawai muka cinye. Da Allah muna yin karatu yanzu da gata ko ba mai? Yace wallahi haka muka ɗauka muka cinye kayan mu. Summa yakun lana lam yakun lana ba menene, ya ce haka muka cinye kayan mu. Yace lam yakun lana firaghun an nu'tiyahu man yashwihi, ya ce ba mu ma samu lokacin da za mu ba wanda zai soya mana shi ba. Summa qala, daga nan sai ya ce la yustata'u al-ilmu bi rahatil jism, ilimi baya samuwa da jin daɗin jiki. Mutum ya kwanta ya jibe kuma ya tsammanin ilimi zai zo, ya ce ilimi baya zuwa aka. Qala Abu Ahmad Nasr bin Ahmad al-Iyadi al-Faqih as-Samarqandi yake cewa la yanalu hadha al-ilma, babu wanda zai samu wannan ilimin, ku ji wannan bayanin da kyau, illa man attala dukkanahu, ya ce sai wanda ya daina zuwa ma shagon sai ya buɗe gaba ɗaya. Attala dukkanahu, wa shagon ma ya lalace. Duk wanda zai nemi ilimi na gaske baya iya jure zuwa kada hadar kasuwanci, bai ba zai yi ba. Wa kharraba bustanahu, dan lambunsa da ya shuka ya hada zai bushe. Wa hajara ikhwanahu, sannan kuma ya kaurace wa ƴan uwansa, ba zai iya zaman kashe wando ana hira haka kawai ba. In dai da gaske zaka ilimi na gaskiya. Shi yasa malamai suka ce daga cikin sharaɗin farko da za a ba wa ɗalibin ilimi shawara shine qata'ul ala'ik, sai ka yanke hudda da sura hira da haɗuwa da kowane mutum a koyaushe. Ya ce wa mata aqrabu ahlihi ilayhi falam yashhad bi janazatahu, ya ce kuma sai mafi kusancin mutane ma ya mutu a tare da kai baka halarci jana'izarsa ba. In dai zaka nemi ilimi da gaskiya haka ne. Amma ga wata magana da zan faɗa yanzu za ta gasgata ma haka. Akwai Muhammad bin Qudama yake cewa sami'tu Shuja'a ibn Makhladin qala sami'tu Aba Yusuf yaqul. Aba Yusuf ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Imamu Abi Hanifa ne, yana ji da Imamu Abi Hanifa, Imamu Abi Hanifa ma yana ji da shi. Yace da kunne na to na ji Abu Yusuf yana cewa mata ibnul li, ɗana ni Abu Yusuf wata rana ya rasu, falam ahdur janazatahu, ya ce amma ban halarci jana'izarsa ba.
Wala dafnahu, kai ban ma je binne ɗana ba. Wa taraktuhu ala jirani, ya ce sai na barwa makotana kawai su haɗa gawarsa su wanke su binne, wa aqraba'i da ƴan uwana. Makhafata, tsoron me nake ji yasa na ƙi halartar binne ɗana da wanke shi da yi masa sallah? Yace makhafata an yafutani min Abi Hanifata shay'un. Yace saboda ina jin tsoron kar wani abu na ilimin Abi Hanifa guda ɗaya da yake bayarwa na ilimi a majalinsa ya kukuce min, ban samu ba. Jin wannan tsoron ne. Yace saboda idan ya kubce min, la tazhabu hasaratuhu anni, nadamar wannan ilimin na rana ɗaya na Abu Hanifa, nadamar da zan dinga yi tsawon rayuwa na ba za ta daina damuna a cikin zuciyata ba. Kun ji yanda suke son ilimi. Shi yasa Mutanabbi yake cewa walam ara fi uyubin nas aiban ka naqasal qadirina ala tamami. Yace a duk aibin da mutane suke da shi, ban san me munan mutumin da ya kamata ya zama malami ya zauna a jahili ba, ko mutumin da ya kamata ya zama mai kuɗi ya zauna kuma yana roƙo ba, ko mutumin da ya kamata ya fi kowa hankali har ya siyar da tunaninsa a biya shi ya koma kuma yana shaye-shaye yana kwalewa ba. Kun san yanzu duniyar mu ta yi nisa, har tunani wannan ana siya. Yanzu idan kai tunanin wani injiniyarin wani abu sabo wanda babu shi ka kai ƙasar China, za su sai wannan tunanin naka kawai su baka maƙudan kuɗi kai dawowarka. Wannan injin fiye wata ɗan Kano ne ya ƙirƙire shi, wanda ake buga ruwan nan. Ɗan Najeriya ne, baƙi Bahaushe musulmi, shi ne ya zauna ya design ɗinsa ya ƙirƙirar ya kai wa China. A wancan lokacin abin da aka bashi ya kai naira miliyan 100, iya tunanin kawai ya ƙirƙiri wannan abin. Yau China da injin fiya wata biliyan nawa ta samu, tiriliyan nawa ta samu. Yanzu injin fiya wata ɗaya ba akwai na miliyan 2, akwai na miliyan 1.800 ƙwaya ɗaya. Da haka kuma al'ummar da ake iya siyan tunani, kuma ka je ka dinga shaye-shaye, to yaushe za a sai tunaninka? Kuma baiwar tunani da Allah ya wa al'ummar nan har da na zubarwa ba. Wani ɗabar tunani ma tunanin nasa yana nema ya ɗan zautar da shi, saboda ya rasa inda zai amfani da tunanin nasa. Shi kaɗai zai tafiya idan ga muka wasiƙar jaki kawai, da za a yi kaza, da ƙila ma da an yi kaza, da za a yi kaza, da an yi kaza. Shi kaɗai zai ci tafiya yana rikita wa kansa lissafi. Muna da mutane wanda ake cewa Genesis, amma sai dai ƙarancin ci gaba shi ya kashe mu a Najeriya. Allah ya kawo mana ci gaba ƙasar mu. Akwai qala rajulun li Khalid bin Safwan, wani mutum ya ce wa Khalid bin Safwan, mu saurara mu ji wannan magana. Ya zo ya sami Khalid bin Safwan. Khalid bin Safwan babban malami ne. Sai wani ya zo ya same shi ya ce mali idza ra'aytukum tatadhakaruna al-akhbara, ya ce me yake damuna ne idan na zo na tarar da ku a masallaci kuna tattaunawa akan hadisan manzon Allah ko labarurrukan magabata, wa tatadarusuna al-athara, kuna yin darasin athar na manzon Allah da na magabata, wa tanashaduna al-ash'ara, kuna tarera waƙe na ilimi, waqa alayya an-nawmu, ya ce a daidai wannan lokacin sai kawai bacci ya make ni, bana iya tsayawa da ku ai wannan karatuttukan nan. Qala, sai Safwan ya ce da shi li'annaka himar fi mislahil insan, ya ce saboda kai jaki ne da fatar dan adam. Shi lokacin da ake karanta Qur'ani da labarurruka da hadisai da waƙe na lugha, amma kai kuma a lokacin kake bacci. Yace saboda kai jaki ne da fatar dan adam, ga ka dai mutum amma ɗabi'un jaki kake yi, ba za ka yi abin da zai amfanar da kwakwalwarka da addininka da rayuwarka ba. Allah ka datar da mu. Akwai ɗaya daga cikin masu ibada ya zo ya samu Sariyu Sakati, ya ce ya zo ya tare da Sariyar Dinin Sakati, a gurinsa akwai wasu mutane ana zaune ana ta hira. Sariyar Dinin Sakati ɗin fa babban malami ne. Ƙala mata surta manakhal battalin, sai wannan malami ya ce masa a Sariyu Sakati, yaushe ka zama ɗan kashe zaman kashe wando, za ka zo ka tara mutane a ta hirar da babu amfani. Thumma mada wa lam yajlis, sai ya wuce Sariyar Dinin Sakati a nan ya tafiya sai ya ƙyale shi. Ya biyo shi ya ce a'a, ai na daina karatu da kai tunda har zaka iya zama ka hirar da bata da amfani. Wata rana Qa'ada jama'atun inda Ma'ruf al-Karkhi, wasu mutane sun tsaya wajen wani malami da ake cewa Ma'ruf al-Karkhi. Faqalu fa atalu al-qu'ud, sai suka daɗe ba su tashi ba. Faqala lahum, sai ce inna malika shamsi la yaftar an sauqiha, ya ce mala'ikan da aka wakilta ya kada rana bai gushe ba fa yana ci gaba da kada ta. Mata turiduna al-qiyam, yaushe za ku tashi ku bani guri in ci gaba da karatuttuka na? Ziyara fa kawai suka kawo masa, ya ga ɓata lokacin jewa, ya ce ku tashi ku ƙara gaba. Shi yasa wani magabaci yana tafiya kamar yadda ya zo a cikin Qimatu Zaman na Abi Gudda, wani ya tsare shi ya ce ka tsaya mu ɗan yi magana mana, mu ɗan tattauna a cikin abin da zai amfane mu, mu ɗan yi hira. Sai ya ce masa amsiki shams, ya ce to ka damƙe rana ta daina motsawa sai mu tattauna, ba a lokaci na ba, ba a naka ba. Saboda yadda suka san muhimmancin lokaci. Ɗaya daga cikin salaf yake cewa man fatathu raka'atul fajr, wanda raka'atan al-fajr ta kubce masa, falyal an thaqala, falyal an athqala, ya ce to ya tsine wa 'yan zaman hira, su ne suka lalata mai lokaci har ya rasa sallah asuba, har ya rasa raka'atan al-fajr. As-suqala su ne mutanen da sai bayan isha za su zo su zauna a hira, ba ma a tayin hira. Yanzu wannan yana nan a cikin 'yan birni, 'yan birni haka suke, ba ma a fitowa da gida za a tafi hira sai kamar ƙarfe 11 dare ko 12 dare, sai a je a haɗa wani wadi sai a zauna ana shan shayi, ana hira, ana tattauna abubuwa, ana ɗan chatin. Wani fa wannan chatin na waya sai kwana yana yi har gari ya waye, yaushe zai samu sallah asuba? To Allah kare mu da irin wannan rayuwar. Wani daga cikin magabata ya zo ya tarar da wasu ɗaliban ilimi suna ƙwallon ƙafa, sai ce malakum tal'abun, ya na ga kuna ta wasa? Faqala nal'abu min faraghin, suka ce muna wasa ne don mun samu ɗan raran lokaci. Faradda, sai mayar musu da ansa ya ce Allahu lam yaqul, Allah fa bai ce ba a cikin Qur'ani fa idza faragta fal'ab, bai ce in kun samu ranar lokaci ku yi wasa ba. Yace inna ma qala fa idza faragta fansab, in kun samu ranar lokaci ku doge, ku tsaya, ku yi ibada yadda ya kamata. Bai ce in kun samu ranar lokaci, cewa in kun samu ranar lokaci ku doge. To daga nan wannan labarurruka da na ba mu na magabata da juriyarsu da neman ilimi, to za mu tike wannan muhadarar da labarin mutane guda biyu. Shi na farkon zan kawo labarinsa ne don ya zama shi ne muƙaddiman mu ta labarin wanda nake so mu ba da labarin nasa. Mutum na farko da nake so in ba mu labarinsa shine Shamsuddin Zahabi. Shamsuddin Zahabi ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, malami ne ƙyaure a Ƙur'ani, a tarihi, malami ne na hadisi sosai da gaske. An haife shi hijira annabi tana da shekara 673. Abinda malamai suke cewa yu'tabaru Zahabi mu'arrakh al-islam, Zahabi ake kallo a marubucin da yawa tarihi rubutun da babu irinsa. Wa qad luqiba bidhalik, haka ake masa laƙabi. Akwai Al-Hafiz Ibn Kathir, ɗalibin shi Zahabin ne, wanda kuka sani mai tafsirin Ibn Kathir, ana cewa tafsirin Ibn Kathir. To wannan Ibn Kathir ɗin ɗalibinsa ne, kuma sun haɗa malamai ɗaya. Ibn Kasir a cikin Bidaya wa Nihaya yake cewa Al-Hafiz, in ana maganar Zahabi ya ce wanda ya haddace al'amura ne da yawa, Al-Kabir kuma babba ma a cikin ma'addasa, ma'arrakhul Islam, wanda ya yi wa musulunci rubuce-rubuce, wa shaykhul muhaddithin, sannan dattijo ne a cikin malaman ilimin hadisi, ya kai malami kyaure. Wa qala Ibn Kasir ya taɓa yake cewa wa qad khutima bihi shuyukhul hadith wal huffadhihi wa huffadhuhu wa huffadhu, ya ce da Shamsuddin Zahabi ne aka rufe manya-manyan malaman hadisi da masu haddace ilimin hadisi, shine da shi aka kulle wannan ƙofar ta samun gajimare irin sa ilimin hadisi. Ibn Shakir Al-Kutubi yake cewa imamun allama. In an ce Shamsuddin Zahabi, Yace jagora ne kuma malami ne kyaure, alhafiz wanda ya haddace abubuwa da yawa. Yace hafizul la yujara, ya ce mai hadda ne a cikin ilimin hadisi, la yujara ba za a yi jayayya da irinsa ba. Wala fizun, kuma wanda ya kware a iya bayani ne, la yubara baya da wanda za su haɗa kafaɗa da juna. Atqan alhaditha, ya ce ya kyautata ilimin hadisi. Wasu daga cikin malamai suna ɗan ba da labarin irin yadda kwakwalwar Shamsuddin Zahabi take wajen hadda. Suka ce da Zahabi zai tsaya a wajen Arfa a tsaye, duk wanda ya shigo maka sai ya ce ni ɗan gari kaza ne daga ƙasa kaza, sai ya wuce. Ya ce adadin wannan mutanen da suka shigo sai su dawo ɗaya bayan ɗaya, Zahabi zai kalle su ya ce kai ne wane ɗan wane ɗan gari kaza, an haife ka shekara kaza, saboda ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Imam Suyuti yana cewa a cikin fi Zail Tazkiratul Huffaz, yake cewa al-Imam al-Hafiz, ya ce Shamsuddin al-Zahabi malami ne ƙwararre mahaddaci, muhaddathul asr, ya ce malamin hadisi kuma ƙwararre na zamani, a zamaninsa babu irinsa. Khatimatul Huffaz, ya ce da shi aka rufe wanda suka fi kowa haddar ilimin hadisi. Mu'arrakhul Islam, ƙwararre wajen rubutun tarihi, wa fardu dahar, ya ce ɗaya ɗaya a cikin zamani, wa qa'imu bi aba'i hadhihi sana'a, ya ce wanda ya tsaya wajen ɗaukan nauyin yaɗa wannan ilimi na hadisi. Wa qala Zahabi yake cewa, Suyuti yake cewa, wallazi aquluhu, ya ce abin da ni nake cewa a fahimtar da nai, ina jin kun san dai waye Imamu Suyuti mai tafsirul Jalalaini, na tabbatar an san tarihinsa da baiwarsa da iliminsa da ƙwarewarsa. To Imamu Suyuti ya ce ni dai fahimtar da nai, kun san shi kansa Imamu Suyuti a zamaninsa ba a san wanda ya kai shi sanin ilimin hadisi ba. Akwai ranar da kansa ma da karatu ya ciyo shi ya ce wallahi duk duniya yanzu in dai ba Annabi Kidir ba, ya ce na fi kowa sanin ilimin hadisin manzo Allah. Ɗalibai da malamai suka ce wai waye maka musu? Ya ce to ai har Qur'ani ma na fi ku sani. Suka ce ai ba wanda ya musa maka. Ya ce kai wallahi har larabci na fi kowa iyawa yanzu a duniya, inda wanda yake ganin sa'ana ne zo a buga. Kuma duniya ta yadda haka ne a wannan lokacin. Allah ya masa rahama. Ya ce abin da nake gani nake cewa innal muhaddithina iyalun al'an iyalun ana ala arba'atin. Ya ce yau duk wanda zai karatun hadisi a duniya, ya ce wa'annan duk wanda zai koyi ilimin hadisi ‘ya'ya ne na mutum huɗu kawai. Mutum huɗu sun ishe su, babu sama da wa'annan hudun. Mutum na farko Almizzi. Mizzi ɗin nan ɗalibi ne na Ibn Taimiyya, kuma sa'an Ibn Taimiyya ne, dan malami ne. Ibn Taimiyya ma yana jinjina wa Mizzi a ilimin hadisi, amma kuma tare da haka ɗalibin Ibn Taimiyya ne. Wannan ne zai nuna ma Ibn Taimiyya ba ƙaramin malami ba ne. To wannan Mizzi ɗin, Imam Suyuti ya ce duk wanda zai ilimin hadisi yanzu a duniya iyalinsu ne, yana buƙatuwa da wannan. Na biyu wa Zahabi, ya ce yana buƙatar Shamsuddin Zahabi, wal Iraqi, kuma yana buƙatar Iraqi, wa Ibn Hajar da Imam Ibn Hajar al-Asqalani. To wayannan hudun ya ambata. Amma idan ka kalli Mizzi, malamin Zahabi ne ai. Idan ka kalli Iraqi kuma malamin Ibn Hajar ne. Da haka sai malam ya kawo su a jeri. Zahabi yayi wa kansa tarjama da kansa, ma'ana ya ɗan yi bayanin kansa a wani lokaci a cikin wani littafinsa da ake cewa Mu'jamul Muhaddithin. Wa qala fihi, sai yake cewa kansa wa jama'at tawalifa, ya ce ya tattara littattafai, yayi rubutu da yawa. Yuqalu, mutane suna cewa mufidatun, littattafan nan nasa masu amfani ne, suna da amfani. Wal jama'atu yufaddiluna, ya ce mutane da yawa suna fifita littattafansa akan da mutane. Wa yathnuna alai, kuma suna yaba masa.
Wa huwa akhbaru bi nafsihi, amma yafi kowa sanin kansa, wa bi naqasihi, da tawayar da yake da shi, fil ilmi, a ilimi, wal amali, da aiki da ilimi. Yace wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako, wala quwwata illa bi, ba wanda yake samun ƙarfi wajen gudanar da komai sai ya nemi taimakon Allah. Wa idza salima li imani, ya ce idan ma Allah ya taimake ni imani na ya kuɓuta, fa ya fauzi, ya ce zan yi mamaki in ji daɗin na rabauta. Wannan yake nuna tawadu'unsa. To a taƙaice wannan shine Zahabi. To malamin da zan ba da labari yanzu, wannan da na gama ba da labarinsa muƙaddima ne akan Darul Qutni. Waye Darul Qutni? Za mu ji waye Darul Qutni. Al-Imam al-Hafiz Sheikhul Islam Abul Hasan Ali bin Umar bin Ahmad shine malami mahaddaci kyaure, malaman hadisi da dama tsoronsa suke ji. Sunansa idan aka faɗa wasu rawar ɗari suke yi saboda kaifin basirar Daru Kutsini. Suna ce masa Sheikhul Islam. An haife shi hijira annabi tana da shekara 306. Zahabi da muka gama labarinsa yake cewa wa kana min buhuril ilm, ya ce yana daga cikin teku na ilimi. In aka ce Daru Kuɗin, ya ce teku ne na ilimi. Yace wa min a'immatid duniya, yana cikin jagororin duniya gaba ɗaya na ilimi. Intaha alaihi alhifz, ya ce tsagwaran hadda a wajensa ta tiki, wa ma'rifatul ilal alhadith, sanin illolin hadisi, illar da take ɓuya, ya ce a gurinsa an gama magana in aka zo gurinsa. Wa rijalihi, da sanin mazan hadisi, wa ma'a taqaddumi fi qira'ati, tare da yana daga cikin yan gaba gaba dai a wajen sanin ilimin qira'a ta Qur'ani, wa turqiha, da hanyoyin qira'a din, wa quwwatul musharakati fil fiqh, musharakati fil fiqh, yana cikin mutanen da Allah ya bawa ƙarfi na musharaka da malamai wajen tattauna akan matsaloli na fiqh. Wal ikhtilaf al maghazi, ya san duk abin da ya shafi yaƙe-yaƙen manzon Allah, wa ayyamin nas, da yaƙe-yaƙen da ya shiga tsakanin mutane kamar Aus da Khazraj, wa ghaira zalik, da wani haka daga cikin ilimi. Khatib al-Baghdadi yana cewa haddathana al-Azhari, Azhari ya zantar da mu, kala yake cewa balagani anna Daraqutni hadara fi hadasatihi majlis al-Isma'il as-Saffar. Suka ce Daraqutni wata ya je majalisin karatu na wani babban malamin sa da ake cewa Isma'il as-Saffar. Da aka je majalisin Daraqutni ya zauna ana imla'i, malamin yana ta karanto hadisan da za a haddace a rubuta, amma shi Daraqutni yansukhu, yana gefe yana kufar wani littafi daban, yana sauraron wancan malamin da kunnensa. Wannan malami nasu Isma'il Saffar ba yana ta sardin hadisi, amma shi yana zaune yana sauraron malamin kuma yana rubuta wani littafin a gefe. Sai wani yake cewa faqala rajulun la yasihu sima'uka, yau ba za a rubuta sunanka a cikin waɗanda suka saurari malam suka samu hadisi ba, saboda suna da tsari a wancan lokacin. Duk wanda ya zo majalisi ana rubuta haddasa da abin da ya faɗa da abin da ya karanta da adadin abin da ya koya. Idan kana bacci ko da kana majalisin ba za a sa sunanka ba. Idan aka ga abubuwa da yawa sun kubce ma, za a ce to babu kai a ciki. To shine Daraqutni sai wani ya ce masa yau baka ciki saboda wani littafi kawai kake gafa baka saurari malam ba. Faqala Daraqutni, sai Daraqutni ya ce masa fahami lil imla'i, ya ce fahimtar da Allah ya min wajen imla'i, idan mutum yana imla'i in saurare shi, khilafi fahamika, sabanin irin kai yanda kake fahimta ne. Kam hafasta amla sheikh, ya ce a abin da malam yayi imla'i, in ji Daraqutni ne yake tambaye wannan mutumin, ya ce nawa ka haddace, nawa ka rubuta, nawa ka riƙe? Faƙala la ahfazu, Yace ban haddace ko hadisi ɗaya ba. Faqala Daruqutni, sai Daruqutni ya ce masa amla 18 hadisan. Yace hadisai 18 ya faɗa daga farkon tsayuwarsa zuwa yanzu. Ya faɗa hadisai 18. Yace al'awwalu, hadisi na farko, an fulanin an fulanin. Yace hadisi ne daga wani daga wani, kaga yanzu sanadin yake faɗa ba, rijal na hadisin. Yace hadisi na farko daga wani zuwa wani zuwa wani, wa matnuhu, ya ce amma abin da hadisin ya gundari shine kaza da kaza kaza wa kaza. Yace wal hadithu thani, hadisi na biyu da malam ya faɗa a jere, ya ce an fulanin an fulan, daga wane daga wane daga wane. Yace wa matnuhu kaza wa kaza. Yace kuma abin da hadisin gundarinsa yake cewa kaza ne kaza ne kaza ne. Har sai da ya faɗi hadisan nan guda 18 gaba ɗaya da sanadinsu da mataninsu a yanda kuma malaminsu ya faɗa a kan layi. Fata'ajjaban nasu minhu, duk mutane suka kamu da mamaki. To tun a wannan lokacin aka sallama wa haddasa. Shine Raja ibn Muhammad yake cewa qultu li Darul Qutni, wata rana kawai sai na ce wa Darul Qutni, ra'aita mithla nafsika, wai Darul Qutni ka taba ganin kai irin ka ma kuwa? Tsabagun ilimin sa wani yake masa wannan tambayar, ka taba ganin irin ka a duniya? Ka taba ganin wanda ya kama da kai? Fa qala qala Allah. Sai Darul Qutni ya ce baka ji Allah ya ce fala tuzakku anfusakum ba, kar ku tsarkake kanku. Yace fa alhatu alaihi, sai na matsa masa, na doge, na nace, ni fa sai ka gaya min, ka taba ganin wanda yawa hidima ya rubuta abin da ka rubuta a irin wannan shekarun naka? Fa qala lam ara ahadan jama'a ma jama'atu. Yace ni ban ga wanda ya tattara abin da na tattara ba da kuma abin da na rubuta ba. Akwai Abu Zar ya ce qultu li Abi Abdullah al-Hakim kenan an-Naisaburi, har ra'aita misala Daraqutni? Wani ya tambaye Abu Hakim fa an-Naisaburi, ka taba ganin malami irin Daraqutni? Fa qala, sai Abu Hakim ya ce huwa ma ra'a mithla nafsihi kaifa ana. Yace shi a karan kansa ma bai ga irin sa ba, ballantana ni, ta ya zan ga irin malam? Wa kana al-Hafiz Abdul Ghani al-Azdi, ɗaya daga cikin manyan malamai, idza haka an Daraqutni, idan ya hakaito wani labari daga Daraqutni, ya kula sai ce qala ustazi, malamin mu ya ce kaza, saboda ilimin sa. Akwai alqadi Abu Tib at-Tabari ya ce kana Daraqutni amiral mu'minin fil hadith. Yace Daraqutni fa shine sarkin mu'minai na ilimin hadisi, kamar yadda ake cewa Sayyidina Umar amirul mu'minin ko, shi aka fara gaya wannan sunan ai a tarihin duniya. Yace kana amirul mu'minin fil hadith. Wa qala Abubakar al-Barqani, ya ce kana Daraqutni yumli alayya ilal min hifzihi. Yace Daraqutni littafin sa na ilal mai mujalladi bolin 16, ya ce da kansa gaba ɗaya ya karanto musu da agwaran haddasa kawai yana zaune ya kawo shi da ka duka littattafan. Shine Shamsuddin Zahabi yake cewa in kana kitabul ilal al-mawjud qad amlahu Daraqutni min hifzihi kama dallat alayhi hadhihi al-hikaya. Yace in dai abin da ake faɗa cewa littafin nan nasa mai bolin 16 da kai bai duba takarda ba ya faɗi wannan littafin gaba ɗaya, Zahabi ya ce fa haza amrun azim, ya ce wannan al'amari ne mai girman gaske. Kar ku manta da waye Zahabi yake faɗar wannan, yake tsorata da wannan baiwar. Yace yuqda bihi ko kuma yuqda bihi ai lid-Daraqutni annahu ahfazu ahli dunya. Yace in dai da ka ya faɗi wannan littattafan gaba ɗaya, ya ce to wannan yana hukuntar da musallama mu ce a duniya gaba ɗaya ba wanda ya kai Daraqutni ƙarfin hadda, ba a san irinsa ba. An bayyance wannan? Yace wa in kana qad amla ba'dahu min hibzihi fa huwa mumkinun. Yace amma an ce aka wani ɓangaren littafin ya daka, ya ce wannan zai yi. Yace domin gabaninsa an sali Ali bin Madini ya rubuta littafi irin na ilal, Kuma gaba ya riga shi zuwa, sai da aka yi Aliyu bin Madini, aka yi Daraqutni. Shi kuma wannan Aliyu bin Madini din ba, Imam al-Bukhari ya ce ban taɓa raina kaina a gaban wani malami ba duk duniya kamar Aliyu bin Madini. Ya zo daga Raja bin Muhammad ya ce kunna inda Daraqutni yawman wal qari'u yaqra'u alayhi wa huwa yatanaffal. Ya ce wata rana mun je wajen Daraqutni, ya ce wani mai karanta hadisi yana karanta masa, amma shi Daraqutni yana nafila. Suna yin wannan, ko malami idan ya shiga wanka sai wani ya tsaya a bakin ƙofar ban ɗakin sai yana karanto masa hadisi, saboda su ba sa son su ɓata lokacin. To ana sallan nafila ana karanta masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mai karanta hadisin fa marra hadisin fihi Nusayr ibn Za'aluk, sai zo ya wuce wani hadisi, rawun da yake cikin wannan hadisin sunansa Nusairu bin Za'aluk. Fa qala al-qari'u, amma mai karantawa Daraqutni hadisi sai ya ce Bushayr. Yana faɗar haka Daraqutni yana sallah, fa sabbaha, sai ya ce subhanallah, ma'ana kayi kuskure ko ma ka gyara. Fa qala, sai ya sake cewa Bushayr, sai Daraqutni ne sake ce masa subhanallah, ba fa daidai ba ne, gyara. Fa qala Yusayr, sai koma baya sai ya ɗauka ya unce, sai ya ce Yusayr. Daraqutni dai gaze ba zai ƙara ba, ba zai iya gyara ba. Sai fatalar Daraqutni, sai Daraqutni kawai ya canja ayar da yake karantawa surar, sai ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Kawai sai koma ya ce nun, ma'ana nunin ce a gurin, wal qalami kuma sai ya zarce da karatun Qur'ani. Sai ya koma sai ya gyara, sai ya ce Nusayr. Saboda malamai suka ce abin mamaki shine yanda zika'insa yake aiki, ya koma cikin Qur'ani ya masa gyara kuma ya ɗaura da abin da yake gaba. Imam Daraqutni wata rana mai wannan ita ce kissar da za mu rufe da ita. To wata rana sai aka samu saɓani a Baghdad akan wata kadiya. Wasu mutane ɓangare biyu, wasu suna cewa Sayyidina Usman ya fi Sayyidina Ali, wasu kuma suna cewa a Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman falala. Ka san babu saɓani tsakanin sahabbai cewa wanda ya fi kowa falala shine Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar. Amma tun a lokacin sahabbai akwai saɓani da tabi'ai da yawa, wasu suna ganin wanda ya fi falala shine wa Sayyidina Usman, wasu su ce kuma a Sayyidina Usman ya fi Sayyidina Ali falala. Da suka zo gurinsa suka ce to kai mana alƙalanci, mun yadda da duk abin da ka faɗa. Yana zuwa sai ya ce a fa amsaktu, ya ce a game da wannan matsalar ni ba zan ce komai ba, kowa ya tafiyarsa. Wa qultu, Daraqutni ya ce al-imsaku khairun, na fi ganin in yi shiru ya fi min alkhairi. Thumma lam yara li dinihi as-sukut, sai ce kai bai kamata fa ne shiru ba, wannan matsalar addini ake magana, ƙwara in ba da fatawata. Sai ce je ka kirawo su ka tsai da su ka ce Abul Hasan ya ƙul, ya ce ni Abul Hasan ina cewa Usmanu afdalu min Ali, Sayyidina Usman shi ke da falala sama da Sayyidina Usman, sama da Sayyidina Ali, bittifaqi jama'atu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wannan shine ittifaqin sahabban annabi. Wa hadha qawlu ahli sunnah, ya ce wannan kuma shine abin da ahli sunna suke faɗa. Wasu malamai suka ce wannan shine farkon kullun da ya warware daga mutanen da suke zargin cewa shi shi'a yake. An taɓa zargin Daraqutni da cewa ya fi fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman. Sai Zahabi wata magana, saurari wannan magana za ta amfane mu mu ɗalibai. Yace laisa tafdilu aliyin bi rafdin, dan mutum ya fifita Sayyidina Ali akan Sayyidina Uthman ba a cewa yayi shi'a, bai shi'a ba. Kun ji bayanin? Dan mutum ya fifita wa Sayyidina Ali akan wa Sayyidina Uthman ba a cewa wannan dan Shi'a ne, dan wannan ba a faɗa haka. Wala huwa bi bid'atin. Zahabi ya ce kuma ba za a kira hakan da bid'a ba. Bal ya ce kadai dai qad zahaba ilayhi khalqun min as-sahabati wat tabi'in. Yace akwai da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da suke ganin Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman falala. Fa kullum min Usman wa Aliyin, Zahabi ya ce daga Sayyidina Usman ba har Sayyidina Ali zu fadlin, mutane ne masu falala, wa sabiqatin wa jihad. Yace dukkaninsu wanda suka musulunta da wuri ne, kuma gaba ɗayansu sun yi jihadi mai yawa tare da Annabi. Wa huma mutaqaribani, ya ce su biyun kuma suna kusa fil ilmi, a harkar ilimi. Baka cewa Sayyidina Ali ya fi Usman ko Sayyidina Usman ya fi, mutaqaribani kusa suke, a karan ne, tsare kun juna ne. Don kowannen su hafizin Qur'ani, kowannen su kuma yau manzon Allah mulazama. Sayyidina Ali ya auri Fatima yar gidan wa Annabi, Sayyidina Usman kuma ya auri Ruqayya, mata ayya biyu ma ya aura a 'ya'yan Annabi. Sun haɗa abubuwa da yawa fil ilmi wal jalala, a ɓangaren ilimi da matsayi. Yace wala allahuma fil akhirati, ya ce kai ta yiwuwa fa a ranar lahira mutasawiyaini fil darajati, mutasawiyani fil darajati, daidai suke da nauyi a mizani, a daraja a wajen Allah. Wa huma min sadati shuhada, ya ce duk su biyun ba suna daga cikin jagororin da shahada suka yi, babu wanda ba kashe shi akai ba. Sai na Usman har cikin gida aka je aka ce shi, jininsa ya tsartuwa cikin suratul Baqara, suratul Baqari, Baqara kai, suratul Baqara ko daidai faɗin Allah fa sayakfika humullah a cikin suratul Baqara ko, ina ba ta bayyana wannan. Sayyidina Ali kuma da asuba aka kashe shi a masallaci, a hanyar masallaci. Sai ce walakin, sai dai ɗalibai ku sani, malamai ku sani, walakin nal jamhurul a'immati, sai ce amma gamuwar malamai, jamhur na malamai, ala tarjihi Uthman ala Imami Ali, ya ce suna bijirar da cewa Sayyidina Usman ya fi falala akan Sayyidina Ali. Wa ilaihi nadhhabu, Zahabi ya ce kuma mu wannan ita ce mazhabar mu. Ra'ayina kullun nakan ce yanda Allah ya jero su a tsarinsa haka matsayinsu yake. Waye khalifa bayan Annabi? Sewa, sewa, sewa. To a bar tsarin Allah ya tafi a yanda yake. Wannan shine ƙarshen muhadarar mu a wannan yammaci. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, ya ƙara musu girma. Mai girma Galadima, Allah ya faranta maka rai, ya ƙara ma tsawon kwana, ya ƙara maka lafiya, ya kuma kyautata bayanka. Na to Allah ya ƙara masu girma daraja, Allah ya faranta muku rai. Yari ko? To masha Allah. Ga kuma babban malamin mu, Allah ya saka dakta da alkhairi, da Malam Abubakar da yi hidima wajen wannan tawowa da wannan muhadara, da ku da kuka ba da lokacin ku kuka saurara, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu a firdausul a'la. Wayannan wanda aka naɗa a wannan matsayi, Allah ya ba su ikon zama adalai, ya zama suna da kyakkyawar alaka da al'umma. Allah kuma ya ba su jagoranci nagari. Sarkin wannan gari Allah ya ƙara masa albarka da daraja da imani. Muna da labarinsa da tsayuwarsa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu inda babu labarin sarkin wannan gari ƙwarai da gaske. Muna ƙara jinjina mai martaba, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya da imani da jagoranci nagari. Ubangiji Allah ya sa albarka a wannan gari. Fa subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba ka sha ruwa ba? Da baka ci abinci. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdullah Adam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya biya buƙata. Lakca ta yi lakca, amma duk yadda lakca nan ta yi lakca, so mataɓu ce akan ta gobe.
Wanda yake so ya sake jin abin da malam izo da shi a jakarsa, zai sake zazzago shi, to mu haɗu da shi a gidan mai girma yarin Haɗeja gobe da misalin ƙarfe 10 na safe insha Allahu. A can za a yi lakca mai tsawon lokaci da tafi wannan, kuma za mu ji abin da malam ya zo da shi. Ba za mu faɗa ba a nan, sai in mun je can ɗin sai mu ji a kan me zami, don kar mu faɗa wani ɗan fara ɗan jin da daɗi ya ɗan naɗe ƙi zuwa, ya ce tun daga nan ma ya ɗan abin nan. Saboda haka ba za mu faɗa ba, kamar yadda ba mu faɗi wannan ba. Lakcan nan ba ta bukatan wani ta'aliki, amma dai abin da ya kamata mu sani mu ɗaliban ilimi, an zaburar da mu kuma an karantar da mu abin da ya kamata mu yi a hanyar mu ta neman ilimi. Na farko, kyautata niyya. Malam ya yi magana a kai, kowane irin aiki niyya takan inganta shi. Allah ya inganta mana. Malam ya yi magana akan himma da ƙoƙari yana sa a samu ilimi. Rago, kasalalle, mai barci, a kwance ba tare da ƙoƙari ba, wannan baya samun komai. Don haka ilimi sai an dage masa, ɗaukaka ce, ba a samunta sai an zage damtse. Innal ula haddathatni fima tuhaddithu anna al-izza fi an-nuqali, idha nama ghirrun fi duja al-layli fashari wa qum lil ma'ali wal ulawi wa shammiri, idha anta lam taqsur ala al-jahli wal khana asabta haliman aw asabaka jahilu. Don haka dole sai ka tashi ka zage dantse, ka hana idan ka barci, kamar yadda magabatan nan da malam ya kawo, barci ba sa iya yi, abinci ba sa iya ci, hutu ba sa iya yi, wani abu da zai inganta musu rayuwansu na duniya ba sa yi, domin su ɗauko wannan ilimin, kuma suka ɗauko shi, suka rubuta shi, suka isar mana shi, muka same shi cikin sauƙi. Don haka wannan laksha ta malam ta zaburar da mu, musamman tarihin magabatan nan biyu na ƙarshe, Imamu Zahabi da Imamu Darul Qutni. Kun ji zika da suka da shi, kaifin ƙwaƙwalwa da ƙarfin hadda. Ashe yana nuna ɗalibin ilimi sai ya zamanto mai ba da lokaci wajen haddace ilimi. Wannan shine zai ba shi dama wannan ilimin ya isar da shi inda ya kamata ya isar. Don haka wannan tarihi ko tarjama ta malaman nan biyu gaskiya ta zaburar da mu ƙwarai da aniya. Sannan a gaban ƙarshe ɗan ta'alikin shine dole ɗalibin ilimi sai ya jure wa talauci, kamar yadda malam ya faɗa. Kajiyan da bayin Allah nan da suka kekketo da yadda suka shiga matsala, abinci ma ba sa iya zama su ƙoshi. Kaji wani na mamaki, wai dama ana cin abinci sama da loma uku a rayuwa? Abinci sama da loma uku dama ana ci? Wani ya zo ya aje kwanukan abinci a gabansa, ko jiya na faɗa a wurin karatu, sai ga kwanukan abinci a gaban wani kala kala wajen kwano 10, wai kuma wai kowanne he ya ci kwano 10, he ka ce rumbu. To Allah, tsakani da Allah, wannan in ya ci yayi ƙoshi yayi nauyi, me zai iya yi? Ba abin da zai iya yi. Imamu Shafi'i aka ce ka taɓa ƙoshi? Ce na ƙoshi a cikin shekara 6, na ƙoshi sau biyu. A cikin shekara 6 sau biyu ya ƙoshi. Sai da jurewa yunwa tana buɗe ƙwaƙwalwa, ilimi ina taruwa. Mafi yawan sahabai haka suka tafi. Don haka mu haƙura da halin da muka samu kanmu, mu tsaya mu kwankwaɗi ilimin. Akwai gaɓar da za ta zo ta wuce, insha Allahu a samu abin da ake so. Yanzu ko malam lokacin ne yana neman ilimin, na san ba haka yake ba, amma da ya zo itara yanzu ka gan shi wanda kujerar mata maka dan da mun sani da ba ita za mu ajiye masa ba. Sai da ku akai wanda za a zo a samu. Da malam ko keke bai da shi, amma yanzu motar da ya jawo da lokacin da na je taryarsa ɗazu ban gane ba, na ɗauka gwamna ne zai wuce, ashe malam ne ya iso. To kaga da ko keke ba shi da shi. Don haka idan mutum ya yi haƙuri ya tsaya, to duk abin da yake da buƙata a rayuwa zai samu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu ɗaliban ilimi, Allah ya ba mu ikon aiki da wannan A faɗakarwa da wannan lakca da aka mana, mai girma yarin Hadeja, Allah ya saka da alkhairi, da a irin wannan matsayin da wasu kiɗe-kiɗe suke yi da waƙe da raye-raye da abubuwa na masha'a da gwangwajewa don nuna wa Allah murnarsu ta hanyar da bata dace ba, sai malam sai ranka ya daɗe ya yi tunanin a gayyato malami mai wa'azi ya zazzagar mana da ilimi, wanda ga ilimi a awa ɗaya in mun zauna a shekara 10 ba za mu cimma wa wani wurin da malam ya faɗa a yanzu ba. Wannan duk yana daga cikin ƙoƙarin mai girma yari da ya yi. Allah ya saka maka da alkhairi, kamar yadda malam ya maka addu'a, Allah ya sa wannan matsayi zame maka alkhairi duniya da lahira. Allah shi gafarta malam, kamar yadda kai mai martaba addu'a kuma kake ce kana da labarin mai martaba ya shiga ko ina a Najeriya wajen riko da addini, wannan zance haka yake. Daman kaɗin nan kamar da na gaya ma galadimansa ne, galadiman mai martaba sarkin Hadeja ne. Yadda yake a addini shi ma haka yake a addini. Da wuya a zuwa irin waɗannan lakcoci a wannan wurin galadima yana gari kalau bai huto ba da wuya, sannan bai ba da wani gudunmawa ko da ta shawara ce don ci gaban irin waɗannan abubuwan ba. Ba nan ba, mukan shiga ƙauyuka da muke wa'azuzzuka na bayan watanni uku uku a matsayin limaman masarautar Hadeja. Duk ƙauyen da muke zuwa ga galadima da shi muke zuwa. Duk inda muka taka da su za mu je mu yi a can, mu yi wa'azi a gabansu, a yi tambayoyi a gabansu, mu haɗo mu yi sallah, mu ci abinci, mu taho tare da su ba tare da bambanci ba. Saboda haka wannan masarauta Allah ya azurta mu da manyanta masu damuwa ne da harkar addini. Wannan ta samu ga baki ɗayan mu ma da abin da ya shafi addini muke ƙoƙarin mu shigo da su ciki, kuma muke musu addu'a. Kaga wannan haskakawar da mai martaba yi, Galadima ya ɗosana, kaga ga sabon hakimi ma ya ɗosana. Wannan yake nuna maka kenan idan magabata na farko suka gyaru, to duk wanda za su biyo bayan su ma gyaruwa za su yi. Mai girma Galadima, Allah ya kara maka lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Mai martaba sarki, muna godiya da abin da ake yi wa addini, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsaye ba zuriya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya albarkanci wannan gari namu da wannan masarauta tamu da wannan jiha tamu, wanda shi ma gwamnan yanzu Allah ya azurta mu da shi, yana yi da malamai, yana yi da masu addini. Kamar yadda in Allah yadda muka zo muka sada ka da su Galadima kuka gaisa, in mun samu lokaci gobe mai yiwuwa mu kai ka ku gaisa da mai martaba sarki. In ba mu samu ba ma dai za mu isar da saƙon gaisuwarka zuwa ga mai martaba sarki, duk da yake na san a yanzu ma fa ina jinka a kusa da sarki kake. Duk wannan lakcar mai martaba ya jiyo ka, kuma insha Allah za mu sake isar da wannan saƙon wannan lakca zuwa gare shi da yardar Allah. Mai girma gwamna ma insha Allah wataran sai mun sada ka da shi saboda damuwarsa da addini da kuma sansa da masu addini. Dukansu muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu jagora. Insha Allah kamar da na faɗa, gobe da misalin ƙarfe 10 a gidan yarin Hadeja nan, wane ne, ina ne, Tudun Gudu, insha Allah za a yi lakca makamanciyar wannan koma mafificiyarta da yardar Allah. Allah ya sa albarka. Ba mu sani ba malam ko za ka rufe mana taro da addu'a ko shikenan yayi. To fa subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.